Wannan ka'ida ce sananna a wurin malaman usul fiqh. Haka yake addinance. To a rayuwa ma ka rinka yin wannan, zaka rinka fita samun alo, rayuwa za ta yi sauƙi, zaka ji ka kana tafiya a hankali. Lalle abu kaza akwai fa'ida kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To sannan wannan ɓangare ga matsaloli, ga illoli, illolin sun yi fa'idodin, to fa'idodin a su. Ga fa'idodi 80, ga illoli 100, a yi ta a kula illolin da za su zo guda 100, to ka a yadda tun da daurin illoli 100 suna nan kwancin su ko su taso ba, to ka a yadda su. Mun gano wannan saboda me suka ce haka? Kaga manzon Allah sallallahu alaihi akwai fa'ida ta samu mai lada da kaza da kaza. To amma a ce an wajabta ma mutane, mutum ya ƙi, kaga zunubin da mutum zai samu ya himi, ya yi ladar da an kai ma gudu yanzu ya yi yawa, don an farlanta ka ƙi, shi kenan matsala, zunubi na mutane. To yanzu a aji ladar, kar ka samu lada ko babu wani azaba ko wani zunubi ta shi kenan, don garin samun ladar kai ya zama kuma zunubi ya samu lada, bai samu ga zunubi kuma ke da to shi ne Allah sai ya soki shi ne Allah ya tada. To sai mu bisa mun zo jibi sai mu tashi kan hadisin abin nan jariya tabbi Huzaifa, a Kharija tabbi Huzaifa. To alhamdulillah, kamar yadda wancan sati muka ji bayan.